Dr. Mustapha Murad hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi a shafi na 8, muna nan a babi na farko inda Mala ya ce min tauhidul ibada. Wannan shine darasinmu ko majalisinmu na 5. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce min tauhidul ibadati, yana daga cikin tauhidi na ibada, yana daga cikin tauhidin kaɗaita Allah da bauta, ma'ana ibada. Ya ce akwai addu'a wa addu'a wanda mun tattauna a kanta a satin da ya gabata. Wal istigasatu, da neman agaji. Neman agaji kamar yadda Allah yake cewa madaukin sarki, izi tastagi suna rabbakum fastajaba lakum, ko yayin da suka nemi agajin ubangijinsu sai ya amsa musu. Ma'ana ba a neman agaji a wajen kowa sai a wajen Allah. A nan malamai suka ce agaji kala biyu ne. Akwai agajin da mutum ɗan uwanka yana iya maka, wannan babu laifi don ka nemi ɗan uwanka ya maka wannan agaji wanda zai iya maka. Akwai agajin da ba mai iya maka shi sai Allah Maɗaukakin sarki. Irin wannan agajin bai halatta ka nema a wajen kowa sai a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan agajin da mutum yake iya yi maka ba ka nemansa sai ga lokacin da mutumin gashi kuma ka gabatar mai da wannan agajin. Ƙarƙashin wannan ba za ka iya neman agajin mutum bayan baya nan ba, yana raye amma ba shi a wajen ka nemi agajinsa, bai halatta ba. Ko kuma ya rasu bayan an binne shi ka je kabarinsa ka nemi agajinsa, shi ma bai halatta ba. Wal isti'ana, da neman taimako. Shi ma isti'ana neman taimako kala biyu ne, kamar da aka yi maganar istigasa haka shi ma al isti'ana yake. Akwai taimakon da mutum yana iya maka, akwai taimakon da ba mai iya maka shi sai Allah maɗaukin sarki. To me bambancin al istigasa da al isti'ana? A Hausance aka ce agaji ko neman taimako akwai bambanci, amma agajin aina ƙarƙashin neman taimako, haka ne? To amma idan aka ce agaji ana nufin wani abin da mutum yake buƙata cikin gaggawa, cikin lokaci yake bukatan abin. Amma idan aka ce taimako wani abu ne wanda mutum yana buƙata, amma ko da bai samu abin a lokacin ba za a yi ɗan jinkiri, babu komai, ba zai cutu ba. An gane ko? Wan nazar, da bakance. Bakance shine alwashi, shine ka ɗaukan wa Allah alƙawari cewa idan Allah ya maka wani abu kai ma za ka yi ibada kaza, ko azumi, ko za ka yi sadaka, ko za ka yi sallah raka'a kaza, ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda ya zo cikin kitabu tauhid wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo hadisin da wani ya yi ainihin bakance zai yanka raƙumi a inda ake kira Bawana. Shine annabi yake tambayan sahabbansa cewa sallallahu alaihi wasallam, a Bawana ɗin nan waje ne wanda mutanen jahiliya suke yanka? Aka ce mai a'a. Ya ce shin akwai wani idi, a shin akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya a wajen? Aka ce masa a'a. Ya ce shin akwai wani idi daga cikin idukan su a wajen? Aka ce masa a'a. Sai annabi ya ce ka je ka cika bakancenka. An gane ko? Kenan bakance karan kansa idan kai alkawari za ka yi wani abu na yanka ko na ibada in ka samu wani abu, kuma ka nuna cewa za ka yi wannan abun ne a waje kaza, ma'ana ka ambaci inda za ka yi abin. An gane ko? To ba laifi ba ne a musulunci ka yi abin in bin Allah ne, sannan kuma ka yi a inda ka ce za ka yi. Shi ne annabi yake cewa shi bakance bai zuwa da komai sai alkhairi. An gane ko? A bakance kai bai zuwa da wani abu sai alkhairi.
Wani waje annabi ke nuna cewa bakancan nan fa in mutum ya yi shi cika, in akan abun ƙwarai ne, in yayi bakance zai bi Allah, to ana so ya cika wannan bakancan. Amma in yayi bakance zai sa'a ma Allah, annabi ya ce to kada ya cika wannan bakancan, dan ba a cika bakance sai a inda ake mai biyayya ga Allah. Wani waje ce a shi bakance bai zuwa da alkhairi, kai bakance bai zuwa da alkhairi. Wannan malamai sun tattauna akan, suka ce mai annabi ke nufi? Suka ce saboda duk lokacin da kai wa Allah alkawari in ka samu kaza da kake nema za ka yi ibada kaza, kaman kana cewa ne Allah maɗaukakin sarki ba zai baka wannan abin da kake nema ba sai Allah, sai ka yi wa Allah alkawari za ka ba shi abu kaza. An gane maganan? Kamar abin da kake nunawa kenan. To wannan shine illan. Duk lokacin da ka waye gari ka gino akan wannan, to kama Allah mummunan fahimta. So da yawa mutum ne bai iya maka abu sai in zai ci moriyan abin, shi ma akwai moriyan da zai ci. So da yawa mutum ne yake da wannan ɗabi'an. Shi Allah maɗaukin sarki ba wani abin da sai ka ce za ka yi mai sannan ya maka, a'a, babu wannan sharaɗin. Allah sa mu dace. Ba kance dai in kai dole ka cika, in saɓan Allah ne to ba za ka cika ba. Wanzabahu da yanka, yanka dan Allah ake yi. Idan kai yanka dan wani Allah, ka yi shirka. An gane ko? Wani waje annabi ya ce la'anallahu man zaba li ghairillah, Allah ya tsine ma wanda ya yanka dan wani Allah. An gane ko? To me ake nufi da yanka dan wani Allah? Shine ka yi yanka ba ta hanyar umarnin Allah maɗaukin sarki ba. Yanka mun gane cewa ibada ce, kamar da Allah yake cewa maɗaukin sarki, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Cewa ka ce lalle sallata da yankana, nusuki da rayuwata. An gane ko? Ashe kenan ainihin yanka menene? Ibada ne. Wani waje Allah ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah don ubangijinka kuma ka yi yanka don shi, ma'ana ka soke abin sokewa don shi. Da haka ibada ce. Ita kuma ibada ba a yin ta sai ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka ba a yanka sai idan Allah ne maɗaukin sarki ya umarni da a yi wannan yankan, ko kai tsaye ko ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk yankan da aka yi ba don Allah ba bai halatta a ci wannan yankan. An gane ko? Kamar yadda ainihin kissa ya zo, kamar yadda a Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo cikin Kitabut Tauhid, yana kawo ainihin daga ainihin yake kawo bayani da ke nuna cewa ma'ana mawqufi da wani sahabi ke kawa akan dalilin kuda wani mutum ya shiga aljanna, kuma dalilin kuda wani mutum ya shiga wuta. Ya kawo yake cewa akwai wa'yansu mutane da suke zaune a wani gari. Duk mutumin da ya zo suna tsaye a kan hanya, duk mutumin da ya zo cewa wannan kan hanyar suna da wani gunki, ba za ka wuce ba sai ka yanka ma gunkin wani abu, ka gabatar wa gunkin sadakarwa. Wani da ya zo wucewa a cikinsu aka ce ya gabatar ma da wannan gunkin wani abu, ya ce shi bai da abin da zai gabatar. Suka ce ka gabatar ko da ƙuda ne, sai ya gabatar da ƙuda, suka bar shi ya wuce, da ya mutu kuma ya shiga wuta. Na bin da ya zo suka ce ya gabatar da ko da wani abu ne, ce shi bai kasance yana gabatar da wani abu ba in ba ga Allah maɗaukin sarki ba. Suka kashe shi, ya mutu ya shiga aljanna. Kun ga duk dalilin ƙuda ne kowanne ya samu wannan sakamakon. Wannan malamai sun tattauna a kai. Me nake so mu gane? Duk ƙanƙantan abu idan ka gabatar da shi saboda wani Allah, wanda kuma wannan abin Allah ake wa shi, to zai yana iya zama sanadiyan shigan ka wuta. Haka duk ƙanƙantan abu da kake ganin ba komai ba, ka yi shi saboda Allah kuma dama Allah ake wa, to yana iya zama dalilin shigan ka aljanna. An gane ko? Ya kamata mu san wannan. Wa tawakkul, da dogaro, da dogaro. Shi mutum mai imani mumini bai da abin dogaro sai Allah maɗaukin sarki. Shine ma'anan hasbunallahu wa ni'mal.
Allah ya ishe mu madalla da abin dogaro. Wanda ya dogara ga Allah, ‘yan uwa, shi ya dogara, shi ya yi riko da abin da yake mai ƙarfi, shi ya dogara da abin da ba a taɓewa ko asara in an dogara da shi. Duk wanda ka dogara da shi a duniya, wallahi ba za a je ko ina ba, ba za a je ko a waye gari ya mutu, ko a waye gari abin da ka dogara da shi ta wajensa ɗin a waye gari shi ma yau ta kansa yake, ko wani abu makamancin haka. To amma ka dogara ga Allah fa, akwai ran da za a waye gari ka rasa wannan abin da kake buƙata a wajen Allah? Babu wannan rana. Wal khawf, da tsoro. Tsoro kala biyu ne. To amma a nan ana maganin tsoron Allah maɗaukin sarki. Tsoro ya bambanta, an gane ko? Tsoron da ake nufi nan tsoro ta hanyar girmamawa da mutunta da kuma so da ƙauna. Kana iya tsoron wani baka san shi, kana tsoron shi don mugu ne, baka san shi. To shi tsoron da ake wa Allah ba irin wannan tsoron ba ne. Tsoron da ake wa Allah tsoro ne tare da girmamawa da kuma son Allah da ƙaunansa. Kana tsoron Allah kuma kana girmama shi kuma kana son shi, an gane ko? Irin wannan tsoro shi ake magana a nan. Wal kashiya, da natsuwa. Da an fassara kalmar kashiya da natsuwa, duk da shi ma ana iya ce mai tsoro din. To amma natsuwa, tsoron da ya kai ga ma'ana ya sa mutum ya zama natsatsen mutum da duk abin da zai yi yana tsayawa ya lissafa ya ga meye farkon abin, meye ƙarshen sa. Duk wannan mun karanta a cikin sharhu usulun salasa. Walluju, da komawa, komawa ma'ana koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Wassalatu, da yin sallah, wazzakatu, da zakka, wasiyamu, da azumi, wal hajji, da hajji, wal halaf, da rantsuwa. Duka wannan menene? Tauhidi ne na ibada. Ma'ana Allah shi kaɗai cancanci a yi masa waɗannan abubuwan da aka ambata mana. Wa tawjihi shay'in min zalika li ghairi llahi shirkun. Fiskantar da wani abu daga cikin wannan ga wani Allah shirka ne. Ka yi wannan ɗaya daga cikin waɗannan ibadu ka yi ma wani wanda ba Allah ba shirka ne. Ka roƙe shi, ko ka nemi agajinsa, ko ka nemi taimakonsa, ko ka yi bakance don wani, ko ka yi yanka don wani, ka je kabarin wani ka yanka mai rago ko akuya ko wani gunki ko wani itace ko wani dutse ko wani aljani, ka yi masa yanka don neman kusantaka a wajen aljanin don ka samu abin da ke so. Wannan kafirci ne, wannan shirka ne. Ayyan kana al-maqsud bi zalika, kowaye aka nufaci shi da yin haka, kowaye aka nuface shi da ta hanyar yin haka din, to shirka ne aka yi. Nabiyan mursalan, ko da annabi ne wanda aka aiko, ko annabi ne ka roƙe shi, wallahi ka yi shirka. Ko annabi ka je kabarinsa ka roƙi annabi agaji a kabarinsa, ka yi shirka. Eh, ka san wannan, ka san wannan shine ake rigima ko? Saboda kai baka san annabi ba, dama ƙaryar sanin annabi kake yi, saboda kai ɗan cuwa-cuwa ne a sanin annabin. Abin da zai nuna maka cewa kai ɗan cuwa-cuwa ne tatacce shi da ka koma tarihin zamanin annabin da sahabbai da annabin. Koma hadisin Bukhari, lokacin da sahabbai a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa yadda kai, da aka rasa ruwan sama, ko ma ɗauko daga tushe, zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, yana sallar juma'a, ranar juma'a yana kan mumbari, a ranar juma'a yana huɗuba. Sai wani mutum ya taho ta ƙofar masallaci ce, ya ma'aikin Allah, ka roƙan mana Allah mana ya mana ruwan sama, ana ta mutuwa, fari ya dami mu, dabbobi suna mutuwa ba ruwa, shuka da muka yi yana mutuwa ba ruwa, kaza kaza, yana ta faɗan bala'in rashin ruwa. Annabi ya ɗaga hannayensa akan mumbarin nan, a take ya yanke huɗuban, ya kama addu'a, ya kama addu'a, bai ajiye hannayensa ba sai da aka waye gari, gari ya lum, sai ruwan sama.
Ba a daina ruwa ba har sai da gari. Kan kuma tafa a zamanin nan fa da ake wannan magana, masallacin Annabi fa ganyen dabino ne aka rufe masallacin, da aka duk ruwan da aka yana zuba a ciki. Ku kalli huɗu ba fa yake yanki ya gabatar da wannan bukatan. Kun ga aka ci gaba da ruwa, ba wanda ya tashi sai da aka gama sallah. In mu ne yanzu nan, haba, an jira malam sai da liman ya tayi shi kadai. Wa zai zauna? Sannan ba a daina ruwan ba har sai da Juma'a ta zagayo. Sai wani mutum ya ƙara zuwa ta wannan ƙofan, kamar da masu ruwa suka ce, ko kuma wannan dai mutumin ne ya ƙara dawa, mutumin ƙauyen nan, ya ce, ya ma'aikin Allah, a roƙon mana Allah tsaye da ruwan nan. Ɗan adam kenan. Ya ce rafuna sun cika, kogi ya kawo da mu tsallake, ya tafi mana, ya kwashe mana gonaki, yana ta kashe mana dabbobi. Kaji fa annabi da yake sarkin hikima ne, da annabi ya ɗaga hannayensa bai ce kada ainihin a ɗauke ruwan ba, bai ce a ɗauke ruwan ba, sai ce mi hawalaina la alaina. Ma'ana ya Allah, ka yi ruwan a bayan gari banda cikin gari. Yanzu mu cikin gari ba ma buƙatar ruwan. Annabi ya ce to a yi ruwan a daji, a tsaunuka, a duwatsu, a kwazazzabai da kwari. Idan ruwan ya taru an koma ta noman rani da shi ai ko zai mana amfani. Amma mu yanzu a cikin gari ba buƙatar ruwan, don ga abin da yake jawo mana. Aka yi wannan ruwa ya ɗauke. Me nake so mu gane? Kun ga shi wannan mutumin wajen waye zo ya roƙa a yi ruwa? Annabi. Shin ya ce ya Allah, Allah kai mana ruwa saboda girman annabi, Allah kai mana ruwa saboda darajar annabi, Allah kai mana ruwa don annabinka da yake cikinmu? Ya faɗa haka mutumin? Ba zuwa ya samu annabi ya ce annabin ga matsalan annabin kuma ya ɗaga hannu ya yi addu'a ba? Da mu zo kan wannan a nan gaba. Sai kuma na biyu, zamanin Sayyidina Umar da aka rasa ruwan sama, Allah ƙara masa yadda, me ya kamata yi? Shi ma kamata ya yi me? Kamata ya ga kabarin annabi a Madina, dukkan su babu wanda bai san inda kabarin annabi yake ba, ko akwai? Amma ba wanda ya je kabarin annabi ya ce ya Allah kai mana ruwa don girman kabarin annabi, ko don matsayin annabinka da ke cikin kabarin nan, ko don kaza, ko don kaza. Ba sahabin da ya haka. Sai suka je wajen baffan annabi mai suna Abbas, ko baffan annabi, suka ce wa Abbas, suka ce ya Allah, mun kasance mana neman mana kamun kafa da ainihin annabinka sallallahu alaihi wasallam, yau kuma yayi wafati, mana neman mana kamun kafa da addu'an baffansa Abbas, kai mana ruwan sama. Kuma aka yi musu ruwan sama din. Shi Abbas din yayi jagoranci, ya je daga hannu ya roƙi Allah ya yi musu jagoranci, kuma aka yi ruwan sama. Me yasa ba su je kabarin annabi sun ce a musu ruwa dan girman kabarin annabi ba, inda ana roƙon mutum bayan ya mutu? An gane ko? Allah ya samu dace. Shi yasa na cin kuskuren da wasu ke sa ci a wai annabi yana raye har yanzu. A me Allah ya ce cikin Alkur'ani wajaje da dama an gaya mana cewa annabi zai mutu. Innaka mayitun fa innahum, Allah ne ya faɗi wannan, shi ya halicci annabin, ya fi ka sanin waye annabin, baka ma san waye annabi sai da Allah ya gaya maka. Lokacin da annabi ya bar duniya, da Sayyidina Umar ya zo saboda tashin hankali, da sayyidina Abubakar ya zo karanto mai ayoyi fa, dole ya saurara, da ya san haka al'amarin yake. Me sayyidina Abubakar ya ce dai nuna wa mutane, ya ce ya jama'a, ya sallama, ya kukubatul haja, ya bayani, ya ce wanda ya kasance yana bauta wa Muhammadu, to yau Muhammadu ya bar duniya, sai daina bautan kenan. Amma wanda ya kasance yana bauta ma Allah, to Allah raye ne wanda baya mutuwa, ya ci gaba kenan. Wa ake faɗa? Wa ke magana? Sai na Abubakar. Akan wa yake maganan? Akan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai ka zo ka ce wani ma bai mutu ba, kana ganin yana iya wani abu. Allah ya samu dace. Da mu zo tattauna akan wannan, amma magana cewa waɗannan abubuwa kowa ka nufa da waɗannan ibadu, ƴan uwa, wallahi ka yi shirka. Na ɗaya mana bayani don magana in kana ganin mutum to annabin da kansa ya nuna illan yin haka. Addu'a annabi ya ce ya Allah, kakka mai da kabari na ya zama idi da za a zo ana bauta mai. Annabi ne ya addu'a na musamman.
Shi yasa Allah ya karɓa addu'an annabi har yau. Dole ka ji ya ce ya je kabarin annabi, ya ga kabarin annabi har ya taɓa, ka ce ƙaryan shi ta sha ƙarya. Saboda tsakanin kabarin annabi da inda wanda zai tsaya ya tsaya ya addu'a yawa annabi sallama da sauran sahabbai, katanga uku ne. Katanga uku ne. Ba abin da zai alakanta mutum da, amma saboda jahilcin wani sai ga karfan da aka zagaye din, shi zai dinga ɗaukan wani kyalle yana shafa karfan, yana sharewa, ya sa a cikin aljihu, ya dawo gida ta jikawa yana sha. Allah sawaki. Aw malakan muqarraban, ko wani mala'ika makusanci, ko mala'ika ne kai mau ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to kai shirka. Ka san dai mala'ika ba mace ba ne, ba namiji ba ne. Kuma su mala'iku la ya suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku kalli mala'ika nan da annabi ke ba mu labari cikin hadisi da cikin Riyadus Salihin. Mala'ika ne mai kula da ƙaho, tun da Allah ya halicce shi ya sanya ƙaho a bakinsa, kusa da ma'ana da bakinsa, tun da Allah ya halicce shi. Wai me yasa yi haka? Ya ce dan kada Allah ya ce ya busa ƙahon, idan ƙahon na riƙe haka, kafin ya ɗauko ƙahon ya ɗago ya kawo bakinsa, ya ɓata wa Allah lokaci, ya yi laifi. Don gudun haka, tun da aka halicce shi aka ce ga aikinsa, ya sa ƙahon kusa da bakinsa, har yau na nan riƙe da ita. Kawai jira ake a ce busa, kawai ya busa, ba ɓata lokaci. Duk wannan kusantakan, to in kai ma mala'ika wannan dan shi makusancin Allah ne, to ka yi shirka. Au abdan salihan, ko bawa na ƙwarai, mutumin ƙwarai, shehu ne ko wali ko wani malami. Duk girman malami da iliminsa da imaninsa, kai mai wannan, to ka yi shirka. Shi yasa idan malami ya ce ka yi abin da yake saɓon Allah ne, ka bi dan malami ne, to ka yi shirka. Ko malamin ya zama ɗagutu a wajenka. To idan annabi ba a yi mai haka ba, to wani malami ne za a yi mai? Kama abin da muke ne a yau, idan babban mutum ya zo da ake girin imansa, ana zaune ya zo, sai kuma a mimmiƙe tsaye wai dan girmama shi da gaishe shi. Duk wannan bida'a ne, ya sa a makarantar annabi. Ya tabbata hadisi cewa shi karan kanshi annabi ba a yi mai haka ba. Sahabbai suka ce ba taɓa yi wa annabi haka ba, wai annabi dan ya shigo cikin sahabbai sai su miƙe tsaye dan girmama annabi, ba taɓa yi mai haka ba. Amma mu ai muna yi ma mutane ko an ga wani mai ɗan girma zai ana zuwa kuma sai a miƙe tsaye. To ka gane cewa yahudanci ne, bida'a ce, ba musulunci ba ne. Eh, yawwa, ko a kotu, duk wannan ba karantarwar musulunci ba ne. To ire-iren waɗannan abubuwa ba a kallon wanda za a yi ma, ana kallon wanda ya ba da umarni ko ya hana ne, shine Allah. So da yawa ‘yan uwa ba ma so mu yi wani abu ne don mu ɓata wa mutum don muna ganin girmansa. Maimakon idan kana ganin girman mutum da matsayinsa don malami ne shi, ko shehu ne shi, ko waliyi ne shi, don girmansa ya sa kake mai abin da yake mai haka, kake faɗan abin da yake faɗa, to ka san kuma ya Allah ya fi shi, dan shi ya halicce shi. To idan Allah bai yarda ka yi haka ba, to ka kuma ga girman shi kai mai haka, girmansa har ya fi na mahalicci. Allah ya sa mu dace. Wa min usulul ibada, ana cikin usul, foundation, ginshiki na ibada, annallahu subhanahu, lalle Allah mai tsarki, ya abudu bil hubbi, ana bauta mai ne ta hanyar su. Shi Allah ana bauta mai, ana son Allah din. Shi yasa idan ka zo kana sallah kawai a matsayin kai fa kana sallah nan ne a matsayin dole fa, ba wai dan kana so ba, kayi aikin banza, aikin baban giwa, lada ɗaya ba za a baka ba, zunubi ma za a rubuta ma. Duk wani ibada, ko azumi ne kai a matsayin tilas, ba ka so, kana azumin ne a matsayin tilas, wallahi baka da lada.
Malam, za ka ji suna cewa in ka ce mutum a wani irin kamar azumin nafila ya zuwa kamar nafila haka.
Eh. Eh.
Sai wace kai ni wani Ramadana nan ma tilas ne yake fa kawai kamar dole ne.
Shine to bai da lada.
Ni wani Ramadana nan kamar dole kawai.
Duk wanda yake wani ibada wa Allah a matsayin tilas bai da lada. Haka alkur'an mun karanta a cikin sharhu usulun salasa. Ko kana so ko baka so, duk in gare waye sai ka bauta wa Allah. Ko waye a duk wani halitta a duniya sai ya bauta ma Allah. Ko ka bauta mai Allah ta hanyar kana so, ko ka bauta wa Allah ta hanyar tilas.
Idan ka bauta ma Allah ta hanyar tilas, to baka da lada. Wal khawf, da tsoro, ana bauta ma Allah da so da kuma tsoronsa. War raja, da kwaɗayi. Kana bauta wa Allah mai kuɗi. Da haka mutumin da ya ce kai malam ka je ka riƙe aljannanka, wai Allah ya je ya riƙe aljannansa, su tun je ma suka wuce aljanna. To ai mu kwaɗayan aljanna muke. Shi ma annabin duk abin da ya yi na annabta da waye, kwaɗayan aljannan yake. Shi yasa ya ce bayan kiran sallah ma ka roƙa masa alwasila. Alwasila ko sunan aljanna ce. Annabi yana so kai ka roƙan mai idan ya samu shiga aljannan, kai kuma ka ce tun jiya ka wuce ta, mun san da ka dosa yi. Tun ka wuce ta, mun san da ka faɗa. Allah sawaƙi. Eh, jami'an gaba ɗayansu ana yi ne wa Allah. Wa ibadatuhu bi wahidin minha, bauta masa da ɗaya daga cikinsu, dunal akar, ba tare da ɗaya ba, dalalun ɓata ne. Kun ji fa wannan abubuwa da mala ya kawo guda nawa? Guda uku ko? So, tsoro, kwaɗayi. So, tsoro, kwaɗayi. Idan ka bauta ma Allah da so, amma baka tsoron Allah, baka kwaɗayin samun wani abu a wajen Allah, menene? Ka ɓata. Idan kana ainihin tsoron Allah amma baka so, baka son sa, sannan baka kwaɗayin wani abu a wajensa, shi ma ka ɓace. Idan kana kwaɗayin wani abu a wajen Allah amma baka tsoron Allah, baka son sa, shi ma ka ɓace. Dole bauta sai ya ƙunshi abubuwan nan guda nawa? Guda uku. Kana son Allah, kana tsoronsa, kana mai kwaɗayin wani abu a wajensa. In ka lura, duk wani bauta a wajen musulmi na ƙwarai yana da abun nan guda uku. Kana tsoro na kada Allah sa ka azabansa, yasa baka so ka saba mai. Kana kwaɗayi kuma idan kai an ce wanda ya zai samu lada kaza, sakamakon ladan kuma zai samu shiga aljanna, shi sa kake bautan. Sannan kana son bautan, shi yasa idan an fara wani bautan baka so ma a daina, dan kana son bautan, kana jin daɗin bautan. Wannan duk mutumin ƙwarai haka tsarinsa yake. At-taslim, miƙawa, miƙa wuya, wa rida, da yadda, wa ta'a, da kuma biyayya al-mutlaq, wanda yake a sake, sakakken biyayya. Ka san biyayyar da ɗa zai wa mahaifi ba sakakken biyayya ba ne. Biyayya da mata za ta yi wa mijinta ba sakakken biyayya ba ne. Biyayyan da wa ƙani zai ma wa, ko biyayyan da ɗan gida zai wa uban gida, ko bawa ya wa uban gidansa, duk waɗannan ba biyayya ba ne sakakke. Dai yana da ƙaidi, yana da iyaka. Shi yasa wajen ma iyaye biyayya aka ce fa in jahadaka litushraka bihi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai. Kenan ashe yi wa iyaye biyayya yana da iyaka. Akwai matsayin da idan suka ce kai abu ba za ka yi musu biyayya ba, dan me? Ya wannan abin ya wuce matsayinsu kuma. Me aka ce? Aka ce ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minku. Ku ya Allah biyayya, ku yau manzon Allah biyayya, ku yau shugabanni biyayya. Amma me aka nuna mana idan shugaba kauce? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba ka annabi ya ce ba? Ashe da shugaba zai yi biyayya akan sabon Allah za a bi shi? Ba za a bi shi ba. Shi ma yana da mai iyaka. Haka kowane abu ƴan uwa, haka kowane abu. Wataran a wani hadisi annabi yake cewa inda ya halatta wani ya yi ma wani sujada don girmamawa, ya ce da an umarci mace ta yi wa mijinta don matsayin mijin a wajenta. Yanzu ya halatta mace ta yi wa mijinta sujada don girmama shi? Ashe shi ma yana da iyaka kenan biyayya. Da ya halatta a yi haka, to da mace za a ce ta yi wa mijinta don matsayin mijin a wajenta. To amma shi biyayya ga Allah da manzansa sakakke ne, sakakken biyayya ne. Ka gaya min wani irin biyayya za ka yi wa Allah a ce ya wuce iyaka? Gaya min wani biyayya za ka yi wa annabi a ce ya wuce iyaka?
Sai idan ka kauce ma shari'a. Ha? To idan ka ba annabi dan san da yake wa annabi, sai ka ba annabi matsayin Allah ko dan Allah, kaga wannan ya kawo ce iyaka ne. Wannan kuma ya ba so ba ne wannan. Allah sa mu dace. Miƙa wuya, yadda, biyayya sakakke, wal muhabba alkamila lillah, da soyayya cikakke da za ka yi wa Allah maɗaukin sarki, wa rasuli sallallahu alaihi wasallam, da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam, wal imani billahi subhanahu, da kuma imani da Allah maɗaukin sarki, rabban, a matsayin Ubangiji, wa ilahan, kuma abin bauta. Fala sharika lahu fi hukumihi, ba shi da abokin tarayya a cikin hukuncinsa, wa amrihi, da umarninsa. Ba shi da abokin tarayya a cikin hukuncinsa da umarninsa. Bai yiwuwa Allah ya hukunci kuma wani ya kawo hukunci kuma ka karɓa ko ka kwatanta shi da na Allah. Allah ya wuce wannan, bai sharing da kowa a hukuncinsa. Idan Allah ya riga ya judgment akan abu, to bai sharing da kowa, ya an riga an ƙarshe kenan. Sannan Allah maɗaukin sarki baya ba da umarni kuma wani ya baka. Allah bai sharing wani abu da wani. Allah ya ce kai kuma wani ya ce kai. A'a, Allah umarninsa shi kaɗai yake badawa, kuma in ya ba da ƙarshe kenan. Wa tashri'u ma lam ya azam bihi Allah, da kuma shar'anta abin da Allah bai yi izini ba. Ka je ka kama wani aiki a addini wanda ba Allah ce kai ba. In aka tambaye, a kai ne ka zo ka ainihin tada iqama a matsayin ka na ladan, ko ka kira sallah, ka ce astaghfirullah, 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 kai a uziya ka ce bismillah Rahman rahim, sannan Allah ka kama kiran sallah. Da astaghfirullah da uziya da bismillah, wa saka? Wa ce kai? Annabi ne koya maka haka, ko Allah da kansa ya ce kai haka? Ko za ka yi ainihin shiga masallaci ka ce bismillahi wa ana masajidillahi fala tad'u ma Allahi ahada, sai ka shigo, wa saka? Annabi ne koya ma haka? Annabi ne koya ma? Mutane sun ɗauki abin da wasa. Duk abin da za ka yi fa'in sunan abin addini, ka haƙura wanda ya zo da addini ya koya maka, ɗan uwa. Da ana so ka yi yadda ka ga dama a matsayin addini, da ba turo maka annabin ba. Tun ka ga an turo ma annabi kuma da littafi, kuma aka ce annabi shi zai maka bayanin littafin, to ashe duk wanda ya sa ma annabin ya yi aikin banza wallahi. A to amma ka zo ka haɗu da wani mutum, mutum ne fa bai kai kowa ba, amma a zo a ce ba a rubutunsa in ka gani ma kai ɗan aljanna ne. A ai duk muna jin waƙan. Akwai wani mutumin Kogi da ya yi waƙa wanda ya yi yabo ga ainihin Shehu Tijjani. Ya kawo cikin diwanin Shehu Tijjani ne, yake cewa man yuhibbuni wa man yarani maulana fi jannatul kuldi wala buhutani. Yace duk wanda yake so na ko ya ganni yana cikin aljanna madawwamiya, kuma wannan ba ƙarya ba ne, yana nan a diwanin waƙoƙin da yayi. To annabi mutum nawa ya gan shi kuma yake zai shiga wuta?
A wanda ya riƙe shi ma?
An gama. Allah sauwaƙi. Kowane irin mutum ɗan uwa ka tsaje shi a matsayinsa. Kai ka san da babanka da mahaifiyarka ba ɗaya suke ba, kuma ka san da su da kai ba ɗaya kuke ba, kowa da matsayinsa. Da ka ajiye kowane abu a matsayinsa. Allah sa mu dace. Wata hakum ila ɗagut, da kuma ɗaukan hukunci a miƙa ma ɗagutu. Ka fi so a yi maka hukunci na kama karya da a ce maka Alkur'ani ko hadisan annabi sun ce ga yanda za a yi, ko a ce ma ga yanda shari'a zai yi. Ana ban ainihin ake gaya min wani hukunci jiya, wani dan uwa wanda suka samu ainihin abin nan haɗari, ya bige wani wanda ba musulmi ba, har Allah mai rasuwa. To shine sai ya zo ake je ake mun bayanin cewa a ai wani ko ya fara azumin kafaransa. Na ce da aka yi, ce a dama shi ke aka ce ya ce a to ba an ce ga matsayin wanda ya buge aka ce ni ce to wace ya kafara?
Dama diya ne in ba su yafe ba. Duk da akwai maganganun malamai na tafsiri a kai, amma abin da ya fi rinjaye shine ba a yin kafara ga irin wannan, sai dai a biya diya. To shi je ya fara, kaga yana gama kuma sai Ramadana ko? To mu ci gaba da yi magani. Da haka abin da ake ce ma ɗagutu shine kullu ma ubida min dunillah. Mun karanta wannan ta'arifin ko na Ibn Qayyim al-Jauzi, cewa abin da ake ce ma ɗagutu shine duk abin da ake bauta ma kuma bayan Allah. Yace min ma'budin aw matabu'in aw muta'in fi ghairi ta'atillahi wa rasulihi fa huwa dagutun. Duk wani abin biyayya ko abin bi ko abin bauta da kai ta hanyar wani wanda ba Allah maɗaukin sarki ba, aka ce shine ɗagutu. Da aka fassara ɗagutu da cewa gumaka, kuskure ne. A'a, gumaka suna cikin mai ɗagutu, gumaka suna cikin ɗagutu, amma ba su ba ne kaɗai ɗagutu. Ko ɗagutu kuma ce dodanni, duk wannan wayan fasara ne. A'a, dodo yana cikin ɗagutu, amma ba shi ba ne kaɗai mai ɗagutu. Allah sa mu dace. Wattiba a gairar shari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da bin wani shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aje shari'ar Annabi ka bi shari'ar wani, ba haka bake ba? Ka aje shari'ar Annabi ka bi shari'ar wani, za ka kaman ba zai yi ba, kuma gashi ana yi ai. A shin idan gari ya waye, ainihin Nana Asma ko Nana Asma, na manta, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Safiya ce ko? Ka san me zan faɗa? Ya ka gani ko? Kawai ya faɗa da bai san me zan faɗa ba. Wacce Annabi ya bata tana ainihin lazimi bayan sallan asuba, har ya tafi waya harkokinsa ya dawo same tana yi. Haka ba Safiya ba ce?
Malam Aisha.
A ba Aisha ba ce. Eh, ko na Asma'u ko na manta dai, ko ba Juwairiya ba ce, cikin dai matansa ne. Ya dawo ya same ta tana ainihin lazimi, ce a har yanzu kina nan? Ta ce eh. Ya ce mata to ni ku a ya ce ai ku akwai kalmomi guda huɗu da za ki maimaita shi so uku kowane kalma, to na ma'ana mutum zai samu ladan fiye da abin da kika yi daga wancan lokacin zuwa yanzu. Eh, ban ji ba. Maimuna ne ko? Yawwa, Maimuna, Allah ƙara mata yadda.
Ita na Aisha
Eh.
Ita na Aisha magana dutse ne mata.
Yawwa.
Na dutse ta ajiyewa kan.
Yawwa. To kun ga a nan ya nuna mana cewa a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai maganar me? Zikiri. Akwai maganar zikiri, kuma Annabi yana zikiri. Akwai zikirin safe, akwai zikirin marece. Duk ga cikin littattafan addu'o'i muna ganin duk ga an wallafa, ga hadisai nan bajaja. Ah, bayan addu'o'i ko zikirorin da ake bayan sallan farilla, akwai addu'a zikiri musamman da ake na safe, akwai zikiri musamman da ake na yamma, kuma Annabi ya koyar. An gane ko? To sai aka waye gari sai ka ajiye na Annabi sai ka ɗauki na wani. Sai ka ajiye na Annabi sai ka ɗauki na wani. Kaga a nan me kai? Ka fifita shari'ar wani akan na Annabi. Ai shari'a ce a ce ka yi kaza ko ka bar kaza, menene? Shari'a ce. To idan ka ajiye na Annabi ka ɗauke na wani, ka nuna cewa na wani ɗin ya fi na Annabi ne. To ran da aka waye gari ko ka ce ga wani abu na wani wanda ya fi na Annabi, kana da kujerar zama a musulunci da kayan da Allah fa. To waye? To me addini, me musuluncin? Idan har za a ce ka ajiye abin da Annabi ya zo da shi ka ɗauki na wani, to Annabi me ya rage mai? Da me Annabi ya zama Annabi? Me ya hikiman aiko annabin? Allah ya sa mu dace. Da haka mutane sai mun yi hankali, kaka ɗauki abin kamar da wasa ne. Wa tabdili shay'un minha kufurin, da kuma canza wani abu daga cikin shari'ar Annabi, wannan kafirci ne. Ga yanda abin yake, ka zo ka canza shi, ka kawo naka ra'ayin a ciki daban, wannan menene? Kafirci ne, kafirci ne. Shari'o'in Annabi nawa aka canza? A ga salatin Annabi, kalli hadisin Ka'ab bin Ujra, hadisin Bukhari ina ga da Muslim. Tambaya ne Sahabbai suka yi wa annabi cewa ka koya mana yadda za mu yi sallama tsakaninmu, to yaya za a yi maka salati? Tun Allah ce inna Allah mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Larabawa ne fa sahabban annabi, su ne kaso mafi tsoka. A Laraba ma akwai Kureshawa, 'yan jinin annabin ne. Sai aka waye gari suka tambayi annabi ya za su yi mai salati. Kuma mun san ma'anan me ma'anan as-salatu a wajen malaman Laraba na luga shine addu'a. Sun san ma'anan salati, amma suka nemi annabi ya musu ya za a yi mai. Annabi bai ya ce a to ai kun san ma'anan salati, ku je ku yi kawai, kowa ya nashi. A sai annabi ya ce ga yanda za ku yi min, ya koya musu. To kai sai ka zo ka ce a'a ka aje na annabin, ga wani jikan annabi ne kuma nashi salatin mafi na annabin. To mu ɗauka mun tabbatar shi jikan annabin ne. To yanzu ga na annabi shine kakan shi Allah ya aiko, to shi kuma jikan ba shi aka aiko mana ba. Yanzu nawa ya fi zama dole ka riƙa? Shi ne. Saboda shi ne aka ce shi ne ma za a tambaye ka a kabari game da shi. Shi ne za a tambaye ka a kabari a ce ko ka san mutumin nan da aka aiko a cikinku? Ina cikin tambayan da za a yi maka a kabarinka. Ba za a tambaye ka jikan ba, kakan za a tambaye ka. Na sani. Ai muna magana ne in ya tabbata jikan ne. Idan shi al-Imamul Qadi Iyad, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa cikin littafinsa inda idan mutum ya zo ya ce shi jikan annabi ne, ya ce kakkai mai musu, ka ce mai kira min dangantakanka, sai fara ni ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, ya kai har ya kai zuwa ga annabin. In ya tabbata can ɗin ya tabbata a jikan annabi ne, ba a musu. Amma kawai jikan annabi ba can, a to ba za a yadda ba, ba za a yadda ba. Ana iya samun jikan annabin, amma ta wani hanya ya faɗi can ɗinsa, ya faɗi dangantakansa da annabi ta wajen wa, ta wajen wa. Kamar Fadima, ai mun san matsayinta wajen annabi. Hassan da Usaini, ai mun san matsayinsu. Sauran jikokin nan guda 12 da ake ce ma 'yan Shi'a masu limamai 12, ai an san daga ina suka fito a gidan, ko ba haka ba ne? To da haka ashe jikokin annabi suna da hanyar da suke bi fitowa. To idan ka ce kai ma su ne, to sai a ga sai a ce faɗa dangantakanka da annabi ɗin. Allah ya sa mu dace. Wa man za'ama anna ahadan yas'uhu khuruja anha faqad kafara. Malai ce wanda ya raya cewa akwai wanda yake da dama da zai iya fita daga shari'ar annabi, ya fita daga shari'ar annabi ya nashi tsarin daban. A ce maka akwai ilimin baɗini, akwai na zahiri. Shine muke tambaya, to shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimin baɗini Allah ya aiko shi da shi ko na zahiri? Wanne ne? Na zahiri. To da na zahirin da na baɗini wanne ya fi? A bakin ku ba? An gane? Ka tambaye mutum wane ilimin aka aiko, wane ilimi aka bawa annabi, na zahiri ko na baɗini, da wane ilimin aka aiko shi da shi. Ga Alkur'ani a zahiri yake ko a ɓoye? Ba shi da hukunce-hukuncen da aka aiko annabi da shi ba, ga hadisan annabin, kun ga shi na zahiri ne. To na zahirin ya fi ko na baɗinin? Allah sa mu dace. Kaga idan ka ce na baɗini ne ya fi, ka nuna kenan annabi ya zo da ilimin da ba shi ya kamata ya zo da shi ba. Na'am. To da wannan, saboda matsalar wannan yan uwa, shi yasa wannan bai da bambanci da abin da Kiristoci ke yin su ma. Da aka je ka zama farfesu a turanci, abin da ka karanta a jami'an ka digiri na farko, digiri na biyu zuwa digiri na uku, turanci ka karanta. Ka gwargwado da ce ka san turanci. To amma zaka karanta Bible sai ka fassara, sa ce maka a kai baka gane ba, da ka gane ba, ba haka ake nufi ba, saboda me baka da ruhu mai tsarki. Da haka dole sai fasto shine zai fassara maka wannan chapter ko verses ka gane me ake nufi. Amma kai da turancin ka ba za ka, duk da cewa turanci ne littafin, ba za ka iya gane me ake ciki ba.
To wannan fa shine abin da wayan suke yi a cikin mu, shine ilimin baɗinin. Idan ka amince akwai ilimin baɗini, sai ga mutum yana abin da ba daidai ban kai ga ce a kai ai ilimin zahiri ka sani, sai aka maka tarihi a ce annabi da a ce bawan Allah Kidir, a ce Kidir da Annabi Musa, ɗauko tarihinsu, su ba su yadda Kidir annabi ne ba, amma tabbata Kidir annabi ne da ayin Alkur'ani. Dan zo kai kada yanke wannan gaban. An gane ko? Kidir annabi ne. Sai su kawo muka ce to aga Annabi Musa ya je neman ilimi a wajen Kidir, kuma Kidir bawan Allah ne, kuma gashi Kidir saboda shi Annabi Musa ilimin zahiri aka bashi, shi Kidir kuma ilimin ɓoye aka bashi, baɗini. Shi yasa da ya zo ya samu wannan yaron shi Kidir, sai ya ɗaga yaron kawai sai ya buga da bango ya mutu. Annabi Musa ya ce a ya kashe yaron da bai yi kaza bai yi kaza ba, saboda Annabi Musa ilimin zahiri ya sani. A zahiri ka kashe mutumin da bai cancanci a kashe ba laifi ne, amma shi Kidir da yake ilimin ɓoye gare shi, har riga an gaya mai kashe wani yaron haya halatta. Ana fahimta me nake nufi? To haka duk ayyukan da suka yi, wannan kwale-kwale da ya zo ya fasa, kuma na marayu ne kwale-kwalen, wanda mahaifin ya mutu ya burin suna ɗan samun abinci. Kawai Kidir na hawa, kuma kyauta ka ɗauke su, an rage musu hanya ne, ya sa abu kawai bige allon kwale-kwalen kawai ya fashe, ruwa ya kama shigowa, ko kuma ruwa yana neman ya shigo. Sai Annabi Musa ce haba, ba za ka aikata kaza kaza, ka zo da abin kyama, mutane su taimaka mana waye waye. Suka ce saboda shi annabi shi Kidir an ba shi ilimin ɓoye ne, shi Annabi Musa zahiri ya sani, abin da ya gani a fili yake aiki da shi, shi ko Kidir abin da yake ɓoye ma ya sani. To sai ce maka da wannan su waliyai ilimin baɗi ne gare su, to su annaba ilimin zahiri gare su. To wani ilimin ya fi kenan? Ilimin baɗi ne, tun har ga mai ilimin zahiri ya je neman ilimi a wajen na baɗi ne. Wannan magana ne mai tsoda, mu zo mu tattauna a kai nan gaba ta kama. Ina so dai mu gane cewa fita daga hukuncin annabi, duk mutumin da yake ganin abin da annabi ya zo da shi bai ishe shi ba, yana da daman ya fita ya yi wani abu daban a matsayin addini, to wannan kafirci ne. Shine abin da malam ke magana. Na'am malam, kace me?
Eh malam, wani bawan Allah ne muke tattaunawa da shi.
Eh.
Sai ya ce yana so ya fassara mun kalmar la ilaha illallah.
Na'am.
Sai ya ce ai idan ka ce la ilaha illallah ka kore ba wani sarki in ba Allah ba.
Na'am.
To za ka iya fitowa waje ko a tsirara ma ba wanda yake kallon ka ba Allah ba. Shi a yadda ya fahimci kalmar la ilaha illallah.
A ba wai inda ya fahimce shi ba, wannan shine ilimin baɗinin ai.
Na'am.
Idan ka a ce maka yan faida yan haƙiƙa, to wannan shine ilimin. Da za ku yi nisa zai ce maka shi ma zama Allah, shi nan da kake magana da shi Allah ne. Eh, wannan shine ka'idan karatun. Zai iya ce maka mutum ma yana iya zama Allah. Wannan da mu zo idan muka zo tattauna nan gaba za mu tattauna akai. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya riga ya ja, da mu tsaya a nan. Da na so mu yi alhukumu bi ghairi ma anzalallahu, makaranta la ya'lamul ghaiba illa Allah, sai mu tashi at-tawassul. Amma lokaci ya riga ya ba zai yiwu ma tattauna su ba. Za mu tashi alhukum bi ghairi ma anzalallahu. Allah ya sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah ya sanya karatun namu.